Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa masu kallon mu da sauraro da masu bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Madubin Rayuwa TV, kamar yadda muka saba har kullum kan kawo muku abin da shafi addini da rayuwa da duk wasu abubuwan da zai amfana da al'umma, da kuma lura da ko halin da ake ciki, kuma wani abu ya faru mukan yi ƙoƙari mu haska wa al'umma don nemo masana daban-daban. To kada ku manta da akwai shirin da muke gabatarwa, shiri na Dausayin Malamai. Muna kawo muku malamai daban-daban a cikin wannan shiri na Dausayin Malamai. A yau cikin ikon Allah mun yi babban malami, ko in ce mun yi babban kamu, wato mun yi sa'a mun kamo babban malaminmu, dattijan arziki irin albarka, wato Sheikh Mahmud Ibrahim Shira daga jihar Bauchi a Najeriya. Akramakallahu, barka da yammaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya taimaka.
A akramakallahu, kamar yadda muka ayyana, topic ɗin namu shine halin rayuwa mai kunci, sannan ina mafita, sannan mu ɗauko darasi ga rayuwar magabata.
Gaskiya ne.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da jinjina masa a dukkan yanayin da muka samu kanmu. Na farko, ita jarabawa a rayuwa sunna ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Alƙawari ne da Allah ya wa muminai cewa zai jaraba su da abin da suke so da abin da ba sa so.
Na'am.
In abubuwa sun tafi da kyau, jarabawa ce, yadda mutum ke so jarabawa ce. Dan Allah ya ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitina.
Na'am.
Idan abu ya zo wa mutum bayan da yake so ba, nan ma jarabawa ce. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce shi ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullu lahu khair, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa al'amarin mu'mini yana da ban sha'awa da burgewa.
Na'am.
Babu wanda ke da wannan sai mumini. Dukkan al'amarinsa abun ban sha'awa ne. Idan abun farin ciki ya same shi, sai ya gode wa Allah.
Na'am.
Kuma godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, in aka ce ashkuru, yana ɗaukan rukunai guda uku zuwa huɗu.
Na'am.
Na farko, zuciya ta ji cewa wannan ni'imar da mutum ya samu daga Allah ce.
Na'am.
Na biyu, mutum ya fita da bakinsa cewa Allah ya masa ni'ima.
Na'am.
Na uku, ya sarrafa ni'imar yadda Allah ke bukatun ya sarrafa ta.
Na'am.
Na huɗu, idan wanda ta sababinsa ne wannan ni'imar ta iso gare shi, to ya masa addu'an fatan alkhairi.
Na'am. Na'am.
Wa'annan guda hudun, idan ni'ima ta samu mutum yayi haka, to suratul Ibrahim za ta yi magana a kansa.
Na'am.
Shine wa idh ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
Na'am. Na'am.
Idan mutum yayi godiya wa Allah, to wannan zai haifar da samun ƙarin ni'ima daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Matsalar da al'umma suka ta samu kanta a ciki shine ni'imomin sukan zo, amma ba ma kallon Allah ya mana ni'ima.
Na'am.
Yau idan na buƙatan wata mota, sai Allah ya hana ni, ya yi tarfa mun asiri a abubuwa da yawan gaske, wanda idan aka ɗauko abin da Allah ya bani na kashe a wancan, ya fi abin da motar za ta mun na rufin asiri.
Na'am. Na'am.
Ba na kallon wannan ni'imar a matsayin ni'ima. Wannan shi ya sanya mutum zai ta shiga cikin matsaloli da yawan gaske. Allah ta'ala baya bashi, baya buɗa masa, saboda wanda ma aka bashi a hannun bai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba.
Na'am.
Shi kuma ya sa ka'ida sai an gode masa kan wanda aka bayar sannan ya ba da ƙari. Na biyu, idan mutum ya samu kansa cikin matsala na rayuwa, abin da baya so ya same shi, duk wanda ya gaya masa wata magana koma bayan kai haƙuri, bai gaya masa gaskiya ba.
Haƙurin da ya shi ne.
Haƙurin shi ne. Shi sa annabin ya ce sallallahu alaihi sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairul lahu, sai haƙurin ya zama masa alkhairi.
Na'am.
Shi yasa ko cikin Qur'ani Allah ya haɗa su guri ɗaya, inna fi zalika laayatin likulli sabarin shakur. Sabarin shakur, bai ce sabarin wa shakur ba. Dan da ya ce sabar wa shakur, to sai a ce mai haƙuri daban, mai godiya daban.
Na'am.
Amma duk guda ɗaya ake son agwa masu, kowa ya zama mai haƙuri, kuma kowa ya zama mai juriya, kowa ya zama mai godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wa'annan ni'imomi. Sannan bayan wannan, jarabawa ce, ganin daman Allah ta'ala ya jaraba kowa wanda ya ga dama.
Na'am.
Babu wanda ya sai sanya wa Allah ka'ida ko ya ja wa Allah layi cewa ya Allah, Jaraba suwa ne amma banda ni a ciki. Wannan ba haka ba ne. Allah ta'ala ya yi alkawari in dai mutane imani suka yi, to jarabawa za ta zo.
Na'am.
Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shin mutane suna zaton, suna tsammanin wai za su ce mun yi imani kawai sai a bar su daga cewa mu musulmi ne sai a bar mu ba jaraba?
Dole sai an jarabe.
Allah ce ba haka ba ne. Jarabawa takan zo ta hanyar da ba a so, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ya gane mai ya ba ya gane ba, ya bayyana mai imani na gaskiya da wanda bai da imani na gaskiya. Ma kana Allahu li yadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Irin wannan matsalar da muke ciki a yanzu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fuskance su a zaman su na Madina.
Na'am. Na'am.
Sun dawo cikin garin Madina, kuma Allah ya ga dama ya jefo jarabawa mai ƙarfin gaske na ainihin tashin farashin kayayyaki da tsadar rayuwa da kuma rashin lafiya mai tsananin gaske, sanyi da masassara ya shafe su.
Kan kallon ka ce ba a kanmu kenan aka fara ba, cikin magabata an samu al'ummar da aka musu haka.
A ba kan aka fara ba, cikin magabata sahabbai ma abin ya shafe su, kuma ga manzon Allah a cikin su sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Ashe mu ba komai ba ne kenan tunda an jira sahabbai.
To madalla, to kaga kenan ashe
Kuma akwai lokacin kuma annabin yana cikin su.
an lokacin yana cikin su.
Na'am.
To kaga kenan in ya zan sahabbai ma Allah ya ga dama musu wannan jarabawar, to bare mu nawa muke, mu su waye?
Gaskiya ne.
A duniya ba a yi wasu mutane masu daraja kamar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauke annabawa, to kujera ta gaba ta su ci.
Na'am. Na'am.
To amma an musu wannan jarabawan, har wasu daga ciki waɗanda imanin bai gama zama ba suke ganin za su koma Makka, za su bar Madina. Sai manzon Allah ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madinan ta fi musu alkhairi da sun san wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Amma me suka yi? Su juriya suka yi, haƙuri suka yi, suka daure, ƙarshe sai da aƙiba mai kyau ta kasance a gare su.
Na'am.
Duk mutumin da Malam Ibn Hazm Zahiri rahmatullahi alaihi ke cewa duk mutumin da yake tunanin cewa zai zauna a rayuwa babu jarabawa, don kana neman mahaukaci na ƙarshe to ka same shi. Tunda an jaraba annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe watanni 2 zuwa 3 a gidansa babu abin da za a hura wuta a dafa, hayaki ya tashi ma a gidan babu, babu.
Na'am. Allah sarki. Babu.
Duk wanda ka jina cewa wai me yasa baya ɗalibta ne cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar magabata, abin da ya samu kansa a ciki wasu ni'imomi ne da suka ruɗe shi, sai kuma Allah ya ga dama ya yi girgiza dan Allah ya bayyana masu imani na gaskiya da kuma waɗanda ba sa da imani na gaskiya.
Na'am.
To lokacin ne zaka ji wanda bai da imani na gaskiya, imaninsa ba bai zauna ba, zai riƙa surutu, yana ci yana maganganun da za su iya wani lokaci ma koran shi a musulunci da fidda shi a musulunci. Dan wani lokaci zaka ji malamai suna cewa ai haƙuri, wani na cewa su sun rufe ƙofar ba da haƙuri yanzu, maganar haƙuri babu shi.
Lallai akramakallah akan wannan gaɓan.
Haka,
Musamman abin da ya faru a cikin kwanaki kan cewa za a yi zanga-zanga, malamai suka fito suna kar a yi zanga-zanga, kar a yi zanga-zanga, sai aka koma ana zargin malaman, ana jifan malaman da maganganu kan cewa su ma an ba su kuɗi, ba za a haƙuri, don haka haƙuri ya gaza.
haka.
Wanda wataƙila malaman kuma su ne fitilun al'umma da suke haska al'umma duk abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu da duk abubuwan da zai cutar da su, malaman suke nusar da su. To amma sai aka samu wasu al'umma kuma a cikin social media suna cin mutunci da zagin su kansu malama.
Haka ne to.
Wanda kuma wataƙila hakan wani babban kuskure da al'umma suke yi na cewa tunda yanzu suna jifan malamai, suna cin mutuncinsu, ana ga wataƙila ko zamanin magabata aka samu wasu za su iya fiye da abin da ya fi haka.
Wannan haka ne. Wato Malam Ibrahim, a bana daga cikin manyan ɗalibai, ballantana manyan malamai.
Akramakallah.
A cikin waɗanda aka gayyace su aka zauna da su,
Na'am.
dukkansu gaba ɗaya babu wanda bai fi ni imani ba da taka tsantsan. Ko da sun fi ni abin hannu na rayuwa, to kasancewansu sun fi ni abin hannu da kuma ainihin dukiya ba shi ke gwada na fi su taka tsantsan ba.
Na'am.
Suna da gudun duniyar da duk baka tsammani.
Na'am.
Dukkansu ban ɗauke maka hula akan kowanne ba.
Na'am.
Suna da tsoron Allah da ba za su kai al'umman nan su jefar da ita ba.
Na'am.
To kuma mu abin da muke nema ba maganan an ba su kuɗi ko ba ba su kuɗi muke magana ba. Abin da ake buƙata su je su gaya wa shugaban ƙasa halin da al'umma suke ciki.
Na'am.
Kuma sun je sun gaya masa.
Kuma daman su faɗa ne nasu, ba su da ikon aiwatarwa, su dai su isar da saƙo ne kuma sun isar.
Nasu aiki madalla. To mataki na biyu suke shine man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi Wa in lam yastati fa bi lisanihi.
Na'am. Wal yughayyiru. Na'am.
In suka ce sai sun koma fa biyadihi, to sun wuce iyaka, dan wannan ba a hannun su yake ba.
Na'am. Sun wuce iyaka saboda ba hannun suke, hannun su shugabanni ne.
Madalla.
Na'am.
In suka dawo ƙasa fa bi qalbihi, to sun yi ragwanci.
Na'am. Na'am.
Sai suka tsaya inda Allah ya ajiye su, shine fa bi lisanihi.
Na'am. Kowa da matakin su, ka tsaya iya matakin su, kuma shugabanni su ma ga matakin su.
Madalla. Ƙwarai da gaske, madalla. To sai suka je suka faɗa.
Na'am.
Yanzu sun gama nasu kuma sun yi abin da ya dace.
Na'am.
An ba su kuɗi, ba a ba su kuɗi ba, wannan duk ni ba ita bace matsala ta kwata-kwata.
Na'am.
Sun yi abin da ya dace, eh, sun yi abin da ya dace.
Na'am.
To in an ba su kuɗi, Allah ya sa albarka abin da aka ba su.
Na'am.
In ba a ba su ba ma, Allah ya musu albarka. Sun yi abin da ya dace, sun yi abin da ya dace. Da yawa daga cikin yan ustazai ne suka zazzage su, wasu hasada ce ta sa suka zage su.
Gaskiya ne.
Bana banda babban rigan da wani ke da ita, banda babban motan da wani ke da ita, banda gida da wani ke da ita.
Gaskiya ne.
To saboda haka ya zan zubar masa da mutunci, al'umma su daina dinga ganin sa a banza a banza da sauransu.
To kuma aka maka lawa, abin da muka gagara fahimta mu al'umman shine su malaman nan fa su suka fi kusa da al'umma, suka fi kusa da talaka da koma wane ne.
Haka. Wannan haka ne.
In aure za mu yi, malamai muke nemowa.
Haka ne.
In suna ne, malamai muke nemowa.
Haka ne.
In mutuwa aka mana, malamai muke. Duk abu na farin ciki ko wata takaici ko na bakin ciki, ba da muke fara kai zuwa sai malam wani, a nemo malam wani. Saboda mene? Muna tunanin a wajen su ne za su gaya mana abin da ya dace domin mu tsira a nan duniya da kuma lahira.
Haka ne. Haka ne.
To ashe bai kamata mu zo muna cin mutunci da kuma zagin malamai bayan cewa kuma mun san su ne dai har yanzu suke cikin mu.
Haka ne. Eh, wannan makirci ne na wasu daga cikin 'yan siyasa
Na'am.
da waɗanda suke 'yan zallan boko aƙida.
Na'am.
Yaya za su yi su raba al'umman da malamansu?
Na'am.
Malaman nan shekaru 100, 200, ɗari nawa, al'umma gaba ɗaya malaman suka sani.
Na'am.
To yanzu ya za a samu wani gap tsakanin malamai da kuma su al'ummar, ta yadda ya zama na tsakanin malamai kawai da al'umma su musu sallah, in an yi sallah kawai kowa ya watse.
Na'am. Kowa ya watse.
Amma kar wani malami ya zo ce ga yadda za a yi kasuwanci.
Kara kowa da kima.
Yawwa, kar wani malami ya zo ce ga yadda za ka yi kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Domin kuma abin da muka ɗauka a rayuwa ita ce irin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Na'am.
Ran da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da aka zo wurin mubaya'a, shi sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya miƙa hannunsa wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu domin ya masa mubaya'a. Sayyidina Umar ya ce a'a, babu dama Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amince maka akan maganar lahiran mu, ka ja mu a sallah da lahira, mu tafi lahira lafiya, kuma a duniya mu kasa amince maka.
Na'am. Na'am.
Ba zai yiwu ba. To wannan shine abin da ni na sa su malaman akai. Ba zai yiwu su gyara mana aƙidar mu, su gyara mana sallar mu, su gyara mana azumin mu da zakkan mu da hajjin mu, duk fatawar auren mu na gurin su.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan mu zo mu ce kawai wannan yar banzan duniyan wai mu kasa ba su dama su su haska mana ina ya kamata mu yi, ina ya kamata mu yi ba.
Na'am.
A har zuwa yanzu wannan abin da aka yi ni bai girgiza ni ba ko kaɗan, ban samu wata karaya ba ko kaɗan.
Na'am.
Ko da zaɓe mai zuwa a inda suka ce mu je, ni zan nan zan ci.
Saboda an tabbatar ba su kai al'umma ga halaka ba.
Na tabbatar wallahi ba za su kai al'umma zuwa ga halaka ba.
Na'am.
Suna da tsoron Allah da duk ba ka tsammani.
Na'am.
Allah da yawa daga cikin masu magana in su suka samu damar da waɗannan malaman suka samu, to ina tabbatar maka ɓannan da za a yi Allah kaɗai ya san wannan.
Gaskiya ne. Kuma malam, kamar yadda kai magana, galiban ka ji furucin wasu yawan cewa akwai ƙyashi da hasada cewa su dama ce ba sa wasu kusan cewa dan ba a tafi da su an je shi sa ba su fito suna mai da martani ga su waɗanda suka je.
Madalla. Tabbas.
Wanda wataƙila inda su aka ba dama su je su ba za su yi abin da su waɗannan ɗin suka yi ba.
Ba za su yi ba.
Na'am.
Ai wato Malam Ibrahim, akwai wasu daga cikin ustazai bayan hasada to wani ba a san shi ba. Saboda haka yanzu ya za a yi shi ma a san shi.